Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ɓatan Basira wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muke ci gaba da jin tarihin Hajiya Gaje, mahaifiyar Ubaida, har mun ji an kammala shirye-shirye na sake yin aurenta da Alhaji Zubairu. Muka ce an ɗaura aure, an yi biki na alfarma, su Hajiya Kande ne akan komai, ta sake riƙe Gaje da kyau saboda ganin irin daular da za ta faɗa, kuma tun yanzu ita ma tana samun nata rabon. Muka ce amarya ta tare a gidan mijinta, ƙaton gidan Alhaji Zubairu, wanda aka sake gyara gidan sosai, sannan bata shigo da komai ba, shine mata kayan ɗaki, ita da Hajiya Asama'u ya yi musu, ita kawai kayan kicin ta saya, sai abin da ba za a rasa ba. To, na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Zama ya yi daɗi a tsakaninsu. Alhaji Zubairu mutum ne nagari mai kwatanta adalci tsakaninsu, sannan mai magana ɗaya. Ya riƙe Ubai da kamar ɗansa don yana jin soyayyar yaron har a jikinsa, ko don baya da ɗa namiji ne, tuni ya canza masa makaranta ya sanya shi ta kuɗi wadda 'ya'yansa ke zuwa. Babbar ɗiyarsa Bintu ta girme wa Ubaida da wajen shekara 5, shekarunta 12. Sai Anisa mai shekara 8, sa'ar Ubaida ce, tare ake kai su makaranta a ɗauko su. Idan ba sani kai ba, cewa za ka yi Ubaida shi ma ɗan Alhaji ne, don yana hidimta masa kamar yadda yake wa 'ya'yansa, yana ba shi tarbiyya da yake baiwa nasa yaran. Hajiya Asama'u mace ce lafiyayya mara baƙin ciki ko kishin hauka, don haka ta zauna da Gaji da zuciya ɗaya, haka ma ta riƙe Ubai da tamkar ɗanta. Duk abin da ake masa daidai da 'ya'yanta ba ta taɓa damuwa ba har a zuciyarta, kasancewar yaron na da shiga rai saboda natsuwarsa. Watansu 3 da aure, Alhaji Zubairu ya biya wa Gaji hajji suka wuce shi da ita, aka bar Ubaida a gurin Hajiya Asama'u. Ita ce ta riƙe shi cikin amana har suka dawo, inda ta dawo da tsarabar ciki. Shekarar Ubaida 8 ta haifa yaron ta namiji, shi ma mai kama da ubansa sak, kyakkyawa ƙato, aka sanya masa sunan babban wan Alhaji Zubairu wanda ya rasu, wato Mubarak, amma ana ce masa Khalifa. Bayan shi Hajiya Gaji ta sake haihuwa har so biyu, mace da namiji, amma suna zuwa babu rai, daga nan sai haihuwa ta tsaya mata. Ko babu komai, Allah ya cika wa Alhaji Zubairu muradinsa na samun ɗa namiji, duk da cewa zuwan Ubai da hannunsa ya sa ya daina damuwa sosai da son ɗa namiji. Hajiya Asama'u kuwa ta sake haihuwar mata biyu bayan haihuwar Khalifa, Walida da Sharifa. To, a haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Hajiya Gaji an samu yadda ake so, tunda yanzu ta dawo hajiya sosai, ta sanya haƙoran maka har biyu a baki sama da ƙasa, sai fa girman kai da ɗagawa suka ƙaru. Dama tun asali ita 'yar son homa ce da ƙarya babu ce ta sanya dole ta haƙura. Tuni ta mance da wahalar da ta sha a baya, zuwan ta hajji biyu, umra ma biyu, don har da Ubai da Alhaji ya biya mata suka je, Hajiya Asama'u ma da manyan 'ya'yanta. To, tun asali Gaje mace ce mai sa ido da ganin ƙyashi ga kuma baƙin ciki. Sam ita bata yadda a ce wani ya fita ba, tun tana matsiyaciyarta, balle yanzu da ta zama hajiya. Son ranta a ce ta fi kowa, musamman a wannan gidan na Alhaji. Ta fi so a ce komai sai daga hannunta zai ringa fitowa. Duk iya yadda Alhaji Zubairu ke adalci a tsakaninsu da kuma ganin yadda ya riƙe mata marayan ɗanta.
Ya inganta rayuwarsa da ilimi mai kyau, bai sa Gaji ta sadu da ta gode masa ba. Idon tana kan abin da yake wa Hajiya Asama'u da 'ya'yanta. A cewata ita ce mai 'ya'ya maza, ita za a fi kyautatawa. Don akwai wata rana da tana yin masa ƙorafi akan ya lodo wasu Bintu da Anisa kayan kwalliya da ƙyale-ƙyale na mata, ita bai sayo wa nata yaron ba. Ya ce, "Amma dai Gaje, kin sani akwai bambanci wajen kayan amfani na maza da na mata ko? Ya mace ta fi cin kuɗin irin haka, don ita 'yar kwalliya ce, kuma idan ban da neman fitina, me ya bana wasu Khalifa? Ina kayan da na siyo musu ranan a China? Don baki gode ba za ki sa ido a kan na wasu?" Ranta ɓace ta ce, "To amma ai ɗa namiji ya fi daraja, kuma ni ce mai haihuwar maza. Tilas a fi kyautata mun, domin ita cikinta mata kawai ya iya haihuwa." Ya sha mamaki sosai, don haka ya gyara tsayuwa yana kallon ta ya ce, "Au, Gaji, dama akwai inda shari'ar Musulunci ta ce a fi kyautatawa mai 'ya'ya maza fiye da mai mata? A zatona dukansu 'ya'yana ne. Mijin da ya baki maza shi ya bata mata. Don haka ke da ita da 'ya'yana dukkanku matsayinku ɗaya, babu yadda za a yi ki kawo min fitina akan rashin hankali." Nan ya fice ya bata, cikin ransa yana mamakin halayenta. A ganinsa idan ma kishi ne, Hajiya Asama'un ce ya dace ta yi da ita, ita da ta aure mata miji har ta zo da agolan ɗanta aka riƙe mata shi, ake masa komai daidai da 'ya'yanta, amma ko sau ɗaya bata taɓa daga ido ta yi ƙorafi ba, sai ita ce mai bakin magana. To da wannan halayyar ta Gaji suka ci gaba da tafiya, amincinsu da Hajiya Kande na ƙara daɗuwa har dai shekaru suka ja, amma dai bata sauya ba. Tuni Ubaida ya zama saurayi mai matuƙar ƙwazo da hazaƙa, ga natsuwa da kamala. Kyawunsa ya sake fitowa sosai don mutum ne ɗan kwalliya mai ado da tsafta. Dogo ne mai ɗan jiki, fari tas, mai manyan idanu da dogon hanci, babu wata makusa a jikin Ubaida. Kama da mahaifinsa marigayi Malam Bashir yake sosai, saɓanin Khalifa da ya ɗauko nasa mahaifin. Wankan tarwaɗa ne shi kuma dogo mai siffar ƙarfi. Babu wasa a cikin al'amarin Ubaida, musamman irin karatun da ya ɗauko na medicine, wato zama likita mai buƙatar ƙwazo kuma jajirtacce. Alhaji Zubairu na alfahari da Ubaida ta yadda bai ba shi kunya ba, ya tsaya ya yi karatunsa sosai, kuma duk wani abu na shirme ko wanda bai dace ba, ba za ka taɓa ganin Ubaida a gurin ba. Abokai ma ba kowa yake yadda ya yi mu'amala da shi ba. Ya kammala digiri ɗinsa akan aikin likita da yake a jami'ar Baze da ke Abuja. Alhaji Zubairu ya biya masa ya tafi ya yi. Makaranta ce ta 'ya'yan attajirai kuma haziƙai. Ubaida ya dage karatunsa, inda ya fito a matsayin ƙwararren likitan da zai iya duba kowace irin cuta ya faɗi maganinta. A lokacin da suka sauke karatu, ya sha yabo da kyautuka daga makaranta da manyan mutane. An jinjina wa ƙwazon matashin saurayi mai shekaru 29 a duniya. Tun a lokacin asibitoci ke zawarcinsa don ya zo ya yi musu aiki, amma ya ce a bari ya huta tukuna. Alhaji Zubairu ya farin ciki da alfahari da Ubaida, ya saya masa motar zamani mai kyau don taya shi murnar haɗa karatunsa. To bayan ya huta sai ya fara aiki a wani babban asibitin garin. Ga kuma manyan asibitoci masu zaman kansu waɗanda ke ɗaukar hayarsa idan abu ya fi ƙarfinsu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Dr. Ubaida ya zama wani abu, ya yi ƙato, kyau da kurciyarsa na matashin saurayi suka sake bayyana, da ganinsa kasan duniyar na yi da shi. Tuni ya fara tara kadarori har ya fara tunanin buɗe nasa asibitin na kansa. Babu daɗewa ko ya buɗe asibiti babba Da taimakon abbansa Alhaji Zubairu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci asibitin ya yi suna sosai, to sai fa Hajiya Gaji girman kai ya ƙaru, wai ita ɗanta ya zama wani abu ya kama ƙasa, don haka sai abin da ta ga dama za ta ce. Ubaida mai alheri ne sosai da taimako, amma sai ya zamana ko alherin zai yi sai a inda ta ga dama zai yi, inda ba ta yadda ba tila zai haƙura. Ta fi so a zo ana mata fadanci, tana wulaƙanci da hura hanci sannan ta yi. Ubaida yaro ne mai sanyin hali da matuƙar biyayya ga mahaifiyarsa, baya taɓa kaucewa umarninta kamar yadda yake gujewa ɓacin ranta. Duk abin da ta ce babu musu zai aiwatar da shi, ko da kuwa shi ransa baya so. Sai dai idan zai yi kyauta ya ga kuma ta kamata, sannan idan ta sani za ta iya hana shi, to sai ya ɓoye ba ta sani ba. Wannan damar Hajiya Gaje ta samu take sarrafa shi yadda take so. Hatta Alhaji Zubairu sai da ya tsawatan mata akan yawan abin da take na hana Ubaida alheri sai inda take so. Ya tsawatan mata sosai akan kada ta zamo mai hana alheri, wannan ba hali na gari ba ne, don ita ma ba wayo ko dabarar su bace ta baiwa ɗanta. Amma Hajiya Gaje ko a jikinta, sai ma ta hau masifar cewa ɗa dai nata ne, ba wanda ya isa ya raba ta da shi, kuma muddin yana son albarka tilas ya bi tsarin da ta shimfiɗa masa. Alhaji Zubairu ya gyaɗa kai, ransa ɓace, ce ai kenan, idan kina da rabo Allah ya ganar da ke. Sai juwa ya fice. Sai a yanzu ya gano jahilci shine babban abin da ke damun Hajiya Gaje. San ba ta da wani ilimin addini illa wanda ba za a rasa ba. Shi yasa wani abin idan tana yi kamar taɓaɓɓiya. Gaskiya ilimi shine tsarin rayuwa, kuma shi ne ke jagorantar mutum a duk inda yake, kuma da shi ne ake samun daraja da martaba, kuma har ila yau shi ke kai mutum hanyar tsira duniya da lahira. To, Khalifa kuwa kamar yadda kamanninsa suke mabambanta da yayansa Ubaida, haka ma halayya da ɗabi'u. Khalifa ɗan hutu ne mai ra'ayin riƙau, sannan kafaffe akan duk abin da ya sa gaba, mara tsoro ko shaka. Gashi sangartacce, don Hajiya Gaji na matuƙar sonsa ta shagwaɓa shi tun yana yaro, ba ta yarda da laifinsa, duk abin da zai ɓata masa tana gudunsa, sannan duk abin da yake so da wuri-wuri take masa, musamman yanzu da ya zama saurayi, shi ma a yanzu shekarunsa 24. Alhaji Zubairu ma na son sa, amma duk da haka bai sakar masa ba, shi yasa yake shayinsa. Tun yana sakandare Hajiya ta uzura sai da aka saya masa mota. Alhaji bai so saya masa ba, don ya lura yana da rawar kai duk da bai fai surutu ba. Kusan wasu ma suna cewa girman kai gare shi, sannan ɗan gargar ne, bai faye ƙarya ko munafunci ba, amma fa idan ya kafe da wuya a tankwasa shi, domin akan haka aka tafiyar da shi tun yana yaro, wai don ma Alhaji na tsaye akan tarbiyyarsa. Ya ɗebo wasu daga cikin halayen mahaifiyarsa, ɗan ƙarya ne sosai, komai zai yi yana son na iko da isa, sannan yana so a ce ya fi kowa. Akwai son kwalliya da masifaffiyar tsaftar gaske. Sai da ya girma kyawunsa ya sake fitowa. Ƙaƙƙarfa ne mai tsawo da ƙiba, don har ya kama yayansa Ubaida. Khalifa na kammala sakandare Hajiya ta tashi hankalinta akan sai an fita da shi waje karatu, saboda ya tashi hankalinsa yana so, don abokansa da dama sun wuce ƙasashen waje karatun. Kuma ƙari ganin cewa Alhaji ya fita da babbar 'yarsa Bintu ta je Cairo ta yi karatun a can. Alhaji Zubairu baya da ra'ayin hakan. Ita kanta Bintu Allah ne da rabonta, shi yasa ta je.
Kuma a hannun wani abokinsa mazaunin can ta zauna a gidansa ta yi karatun tare da yaransa har ta kammala ta dawo. Yanzu haka ya yi mata aure shekaru 2 da suka wuce. Tun daga kanta bai ƙara ba. Komai tsadan makaranta a gida Najeriya zai biya yaron sai yi. Shi ya sa ma bai fita da Ubaida ba duk da ƙwazonsa, sai ya miƙa shi jami'ar da ke Abuja ya karatun a can. To amma ganin yadda daga ita har Kalifan suka tashi hankalinsu, sai ya biya masa ya wuce jami'ar Chicago da ke Amerika, shekarunsa wajen 3 a can. Kafin ya tafi aka yi auren Ubaida na farko da matarsa Nana, wadda tun fara neman auren hankalin Hajiya Gaje ya tashi, domin kuwa ta ji labarin duk irin yadda ɗanta ke son ta yake hidamta mata. Da zarar ya yi aure to fa ya zama bawan matarsa da danginta kenan, sai sa'ar gaske ne za ta ringa ganinsa yana zuwa gaishe ta, hankalinsa kacokan zai koma gun matar tasa. Wannan fa ya fara dasawa Hajiya ƙiyayyar a ce Ubaida ya yi aure ya daina ba ta kulawa, ta daina ganinsa, balle ta san halin da yake ciki da abin da yake yi. Amma dai ta ƙudurci sanya ido cikin rayuwa auren da zamansa da matar, don ba za ta amince ya zama bawanta ba. Muna farin cikin sanar da masu sauraro cewa ana iya more tarin labaran da Ahmad Isa ya karanta da ba su a rediyo, amma kuma suna kan YouTube channel ɗinsa mai suna Lafazi Communication. Lafazi, Lafazi. Akwai Lafazi Communication a YouTube da aka rubuta da manyan baƙaƙe, wato capital letters, da kuma ɗaya Lafazi Communication da aka rubuta da ƙananan baƙaƙe, wato small letters, inda kowanne ke ɗauke da daɗaɗɗen labaran da Ahmad Isa ya karanta. Ku nemi naku a yau, jin daɗinku shine namu. Masaro, Assalamu alaikum.